Ku yi shafa a kanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa, yaya kuke gani idan da a ce a ƙofar gidan ɗan uwanku akwai ƙorama wacce yake yin wanka sau 5 a rana, shin akwai wata dauɗa da za ta wanzu a jikinsa? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ma salloli guda 5. Duk mutumin da yake yin alwala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, to na farko zai zamanto cewa yana tafiyar da dauɗa, na biyu kuma zai zamanto zunubansa ma suna fita. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala a harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ya zamanto cewa mutum ya yi wanka aƙalla sau ɗaya a sati kamar yadda ya tabbata a wankan juma'a. Malamai na sayis ɗin zamani sun tabbatar da cewa akwai wasu bacterias waɗanda suke tabbatuwa a jikin fatar ɗan adam. Saboda haka duk lokacin da mutum yake wankan janaba, yake yin wankan juma'a, yake yin alwala, to da yawa daga cikin waɗannan bacterias ɗin suna fita daga jikinsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da mutum ya zamanto cewa ya yi tsafta. Kamar yadda malamai suke cewa akwai hikimomi da yawa waɗanda suka sa aka yi umarni da alwala, aka yi umarni kuma da yin wankan janaba da sauran abubuwan da suke kawo tsafta. Yana daga cikin hikimomi.